Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 17 ga watan Safar, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 22 ga watan Agustan shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Za mu yaye labarin shirin namu na yau da gaisuwar ta'aziyya zuwa ga 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon rashin da muka yi na wasu daga cikin 'yan uwa da amannan arzikinmu. Idan ba a manta ba, a ranar 15 ga watan Agustan nan da muke ciki da ta gabata, wani harin ta'addanci ya yi sanadiyar muka rasa wasu 'yan uwanmu guda huɗu tsakanin hanyar Mai Nasaruwa zuwa Difa. Daga cikin waɗannan mutane akwai ɗan uwanmu, abokinmu Abdullahi Bobe, directeur de travaux ne na ma'aikatar Ahmadu Umar Mai Nasara. To shi daga baya-bayan ga aka tsinci gawar shi kusa da tafkin Komadugu Yobe. To Allah ya rahamshe shi, ya gafarta mai, ya sa kwanciya ta zama hutawa, ya ba mu hankuri da dangana, ya albarkaci abin da ya bari. Ƙungiyar nan ta EJS ita ta bugi ƙirjin cewa ita ke da alhakin aikata wannan karan aiki. Haka zalika yau da safen nan ma sun buga ƙararrawar cewa su ne suka yi sanadiyar salwantar rayuwar wani bawan Allah wanda shi ma suka tai da shi wajajen Mai Nasaruwan nan, kuma daga baya suka ba da labarin cewa shi ma sun hallaka shi. Haka zalika a wani gari da ake kira da suna Talaza, nan ma mun samu labarin cewa an tafi da mai garin garin, shi ma daga bisani kuma an hallaka shi. Allah ya dibe mu da idan rahama, ya kama mana zaman lahiya da kwanciyar hankali. Abin sai ci gaba da dagulewa yake sakamakon karan aiki irin na cin amanar ƙasa da al'ummata da Cani ya aikata a wata ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Yau a iya cewa in tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar, alhaki saman kan Cani. Kasancewar muna zama na lahiya, ba laihin zama na ballantana na tsaye. Tsabagen son zuciya da tuggu da makirci suka sa wasu ɗaiɗaikun mutane, a sahun gabansu shine Cani, suka tsinduma ƙasarmu cikin wannan hali. Saboda kubancin tashe-tashen hankula, harkoki duk sun bi sun dagule mana, kasancewar muna cikin lokacin damana. In kuma aka ce damana, kowa ya san da ba a cika yin damana a wuce haka salim alin ba tare da ruwa sun yi gyara ba. To yanzu saboda aiki ya yi makurege yawa, ga gina ƙasa ga bita. Yanzu ku diba ku gani yadda ƙasanmu ta zama hayalla, kasancewar al'amurra waɗanda ke buƙatar gyara sun yawaita. Yanzu dai kacewar hanyar gade da aka yi wajejen Sorai, yanzu rayuwa har ta shiga cikin wani hali cikin garin Yamai, banda 'yan uwanmu da ke buƙatar su shigo saboda suna bisa hanyar balaguro, wasu kuma suna son su koma cikin gidajensu, watakila larura ce ta rashin lahiya ko wasu a'a harkoki ne na kasuwanci. Gashi nan dai yanzu al'amura sun tsaya cik, ba gaba ba baya. To yanzu mawuyacin halin da aka shiga na ƙarancin man fetur cikin garin Yamai, shi ma gashi nan yanzu ɗan sabo da yi har sun fara aikata abin da suka ga dama. An ce tuni ma har farashi ya tashin gwabran zabo. To hakan ga al'amarin yake kasancewa a garuruwa daban-daban na wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Da zaran an ce al'umma sun fuskanci wata 'yan matsala, sai ka ga mutane sun yi amfani da mawuyacin halin da mutane suka shiga, su kuma sun mai da abu kamar wata haraka ta kasuwanci, ba su tausayin al'umma. Kadiba farko farkon tsundumar garin Yamai cikin wagga matsala, mutane ma sai suka yi amfani da wata dama suka so su mai da abin kasuwanci, aka kawo kwale-kwale. Mutane suka fara labarin cewa ai jandarmomi suna amsar dala ɗari ɗari ga mutane, duk da cewa daga baya al'amarin kuma ya barkace. Yanzu kaga kuɗin labusanni shi ma an ce ɗan kabu-kabu da aka mance da su, su ma yanzu an sawo su sahu. Masu takasi su ma an sawo su sahu. Sun zama ƙarfi ga na gida, haushi bisa kan talaka bawan Allah ake sauke shi. Su ma masu kantuna wurare daban-daban, musamman ma Farankofoni, an yi cirko-cirko. An ce su kwashe su tattara bigewa za a yi, sun ce ba su kwashewa.
An kawo polisai an dangana, ana yi ma juna kallon kallo. Wannan shine abin da Cani ya jayo mana cikin ƙasar mu ta Nijar, wadda ta kama hanya tiryan tiryan ta daina shan hitsarin wari. Wagga shekara ta 2024 har an kaɗa ƙararrawar abin alheri cewa tattalin arzikinmu za ya kama hanyar zama économie à deux chiffres. Ma'ana za mu hita daga cikin mawuyacin hali sakamakon arzikin man fetur cikin ƙasar mu ta Nijar, wanda shi ya jayo hankalin waɗannan sojoji angulu da kan shamuwa tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa masu ƙwalluwa da zuciyoyin ƙarke. Ku diba irin wahalar da jama'a suka shiga sakamakon liƙe iyakarmu da ƙasar Benin, amma mutanen ga ko in kula suka yi ta ƙirƙiro ƙarya irin ta banza da wofi. Aka nuna ma mutane cewa wai sojojin Faransa suna nan jibge cikin ƙasar Benin, wai in aka buɗe iyaka su za su kawo hari. Shin sojojin ƙasar Faransa suna son su yi ma ƙasar mu illa? Ba su yi ba tun lokacin da suke cikinta, sai sun koma wani wuri sa'an nan za su faɗaɗawa da ɓoye a ce sai sun haɗa kai da wasu sa'an nan za su zo su ji ma ƙasar mu. To yanzu ci gaba da loda kalanzirkin da za a yi daga gaɓar ruwa ta Seme zuwa kasuwannin duniya, to shi kuma menene ake nufi? Kenan talaka ba saboda shi aka yi ba. Mun gaya muku kalanzir ne ya kawo su. Shi yasa lokacin da ma 'yan tawayen FPL suka fara barazanar kwashe bututu, aka tara tawaga ta musamman ta wajen motoci 21. Bayan an yi bina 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 an tsitsinta mutanen da za su je su fuskance su a cikin jami'an tsaro FDS. Sai kogo juye da mujiya, har yanzu waɗannan motoci da mutanen da ke cikinsu da makamai ba batu ba labari. Ba su je suka yaƙi FPL kin ba, kuma hakan bai hana FPL kin ba ta zo ta kwashe bututun mai. Dalilin ma kenan da Cani ya ga abin ba rawa ba tumami, ya tura tawaga ta musamman da ake kira da suna émissaire wajen Muhammadu Sala, ya ce ya yarda su sasanta kuma a shirye yake ya biya dukkan bukatu da wasu sharuɗan da Muhammadu Sala ya gindaya mai, amma banda abu biyu, wato banda maganar sakin Bazoum da kuma zancen kujerar shi. To wannan zuwa da émissaire suka yi ya jayo cacce kuce da tacce na ce, sai da ma ta kai su ƙungiyar ta FPL ranar 22 ga suka hiddo da wata sanarwa irin ta musamman, suka ce su fa sun ji ɗumumuwa sun yawa, ana cewa ko an ba su cin hanci ko kuma ana son a karkata akalan dukkan wasu buƙatu ko dokin naƙin da suka hau. Suka ce ba haka batun yake ba. Su sun karɓi waɗannan émissaire na ɗaya don suna lattijawa kuma jagororin al'umma, uwaye ne a gare su, kenan ba su iya walakanta su. Na biyu, sun karɓe su saboda danga a ce gwagwarmayar da suke yi ba su son ci gaban ƙasar mu ta Nijar. Suka kwatanta in abin ƙwarai ne a shirye suke su zamna a tattauna, har suka gindaya sharaɗan cewa banda ƙasashen AES. To duk da haka nan suka ce sai suka ji ɗumumuwa sun yi yawa. Shi an maharin wagga sanarwa ta baya bayan ga da suka hiddo, suka nuna ma 'yan ƙasa da duniya baki ɗaya cewa su fa suna nan kan bakansu. Sai an saki shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, sai Cani ya sabka. An yi batun maido da tafarkin demokaradiyya cikin ƙasar mu ta Nijar. In ba haka ba, suka ce maganar ma su sake sauraron Cani bata ma taso ba. Kai har da ma wasu sabbin sharuɗa suka ƙara, suka ce arzikin ƙasa na ƙasa ne, dole sai an sake lale. Za su shiga ƙaho wando guda da kowane ne wanda ke son ya yi rubda ciki da dukiyar ƙasa ya maida ta tamkar ta gado. Ita ma ƙungiyar tawayen FPJ ana na ana lalubarta ana shafarta, amma har yanzu an rasa kanta akan maganar sako Farfe da tawaga ta Muhammadu Laminu Baban Yara takim takim sai da ma ya tafi ƙasar Chadi. Ko da yake ai kun san ma'anar Safa da Marwan da yake zuwa ƙasar Chadi lokaci zuwa lokaci. An tahi wannan tahiya kuma sai aka yi je wa shugaban ƙasar Chadi Muhammad Itno, aka yi mai kukan cewa kaka za a yi shiga tsakanin su da Muhammad Tori na FPJ, a san yadda za a yi a sallamo Farfe da mutanen shi. Abin sai ci gaba da ƙara dagule ma Cani yake yi. Ko da yake ashe tun ba ya riga ya gaya mana su ba yaƙi da ta'addanci suka zo ba, ruwan dare ne gama duniya, sai dai su kakkama ɗan abin da suka kakkama. Wani abin dole sai 'yan siyasa ya ce su abin da ya kasu sun zo su yi fondation ko da ta gidajensu ce. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.